Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Amurka za ta fice daga yaƙin da take yi da Iran nan da makonni 2 zuwa 3 masu zuwa, ko an cimma yarjejeniya ko akasin haka. Wannan na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 48 bayan da ya barazanar kasara tattalin arzikin Iran ɗin da hanyar ƙwace iko da tsibirin Kharg da fasa cibiyoyin lantarki da kuma lalata na'urorin tacewa da kuma rarraba ruwan sha a ƙasar. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
A yayin da yake tattaunawa da manema labarai a ofishinsa da ke fadar White House, Trump ya shaida cewa nan ba da jimawa ba Amurka za ta fice daga Iran ko da yarjejeniya ko babu. Wannan shine karan farko da Trump ya bayyana wa duniya wani sahihin lokaci na dakatar da yaƙin, wanda a yanzu ya zarce wata guda ana gwabza shi. Wasu na ganin wannan mataki na Trump baya rasa nasaba da matsin lambar da yake samu daga cikin gida a game da yadda ya rungumi yaƙin da ba shi da wani amfani ga Amurka illa haddasa mata asarar biliyoyin daloli da kuma jefa rayukan sojojinta cikin haɗari. Ko da yake amsa tambaya kan hanyoyin da za a bi wajen kawo ƙarshen yaƙin, sai Trump ya ce ba dole sai Iran ta shiga yarjejeniya ko kuma an cimma wata jituwa mai ma'ana ba. A lokaci dai yayi da ya kamata Amurka ta janye. Sai dai wani abu da ya ɗauki hankali game da waɗannan kalamai na Trump shine yadda ya ce kafin cikar makonnin 3, Amurka za ta tabbatar da cewa Iran bata sake samun wata damar ci gaba da kera makamin nukiliya ba.
Bayanai na nuna cewar ƙasashen Faransa da kuma Italiya sun nuna rashin amincewa da hare-haren da sojojin Amurka da Isra'ila ke kai wa Iran, daidai lokacin da shugaban Amurkan Donald Trump ya soki mambobin ƙungiyar NATO da rashin taimaka musu a yaƙin da aka shafa wata guda ana yi a Iran, lamarin da ke ƙara fito da rarrabuwan kai da ke tsakaninsu. Matakin ya zo ne sakamakon rashin jituwar da ke tsakanin Washington da manyan ƙawayenta a kan yaƙin, lamarin da ya shiga wato ya kai ga Trump ya kira su da matsorata bisa yadda ƙasashen ba su taimaka musu ba a har-haren da Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran. China da Pakistan sun gabatar da daftarin zaman lafiya mai ɗauke da ƙudurori biyar don kawo ƙarshen yaƙin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar kan Iran, daidai lokacin da ƙasashen yankin Gulf ke cewa dole ne su kasance cikin duk wata tattaunawa kan zaman lafiyan yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen biyu sun ce mataki na farko da ya kamata ɓangarorin da ke rikici da juna su ɗauka shine dakatar da kai wa juna hare-hare nan take tare da fara tattaunawar sulhu. Kan batun tattaunawar da Amurka ta ce an fara wadda Iran ta musanta, gwamnatocin wato Islamabad da Beijing sun ce da hanyar diflomasiya ne kaɗai za a iya magance wannan rikici. A wani yanayi na matsalolin tsaro da ke ci gaba da ta'azzara musamman a arewacin Najeriya, gwamnonin jihohin yankin sun amince da tarbasa wato da ba da kuɗin da suka kai naira miliyan 500 kowannensu don gina sakatariyar mallakin jihohin Arewa a Abuja, fatar gwamnatin ƙasar. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Yayin wani taron ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin Najeriya da ya gudana ranar Litinin a Abuja, fadar gwamnatin ƙasar ne gwamnonin suka amince da wannan mataki bayan kafa wani kwamiti da suka ce shine zai bibiya tare da tattara kuɗaɗen don fara aikin ginin sakatariyar. Na zuwa a daidai lokacin da matsalolin tsaro da rashin aikin yi da kuma tsadar rayuwa suka yi wa yankin katutu, lamarin da ya sanya ɗiga ayar tambaya kan ko wannan shine buƙatar yankin a irin wannan lokaci. Dr. Nazifi Wada Inuwa Mai Gatari masanin siyasa ne.
Wane irin kallo waɗannan gwamnoni guda 19 suka yi wa a halin da ake ciki a arewa, a ce su tattara kuɗi miliyan 500 sau 19 don a gina ofis a Abuja?
Dukkanin jihohin arewacin Najeriya na da ofisoshin gudanarwa a birnin na Abuja, fadar gwamnati, lamarin da ya sa wasu ke ganin mafi a'ala shine magance matsalolin tsaro da na rashin aikin yi da kuma tsadar rayuwar da suka dabaibaye yankin. Sai dai ra'ayoyi sun bambanta kan shirin ginin sabuwar sakatariyar ta 'yan arewa a Abuja.
Sunana Honorable Mahmud Ilyasu Dan Mulki daga jihar Kaduna. Gaskiya wannan batu da gwamnoni za su haɗa miliyan 500 domin a gina sakatariya ta dindindin abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Sunana Ibrahim Tukur. Akwai abubuwan da dukkanin wannan yankuna suke buƙata, wanda waɗannan kuɗaɗen idan aka saka su ta fannoni daban-daban za su iya inganta harkokin tsaro da ma kuma su matasa kansu samu abubuwan yi.
Yankin na arewacin Najeriya na ganin mummunar koma baya ta fuskar tsaro da tattalin arziki har ma da ilimi da sauran muhimman lamuran rayuwa.
Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na ciwo sabon bashin da ya kai dala.